له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Yau za mu tashi darasi na 38. Yau muna 27 ga watan Sha'ban, hijira 1445, 8 ga watan uku, 2024. Babu ƙaulillahi ta'ala: fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ci gaba da bayani akan manahil lafziyya, kiyaye harshe, harshenka alƙalinka, ba shi ke yanka wuya. Duk kalmar da zaka faɗa ko a kanka ko a kan wani, ka yi la'akari da guri, da yanayi, da lokaci, da mutum, da kuma hali. Az-zaman wal makan wal hadath wal shakhs wal hal. A ina ya kamata kai magana, da wa ya kamata kai magana, me ya kamata ka ce, a kuma gaban wa ya kamata ka ce. To wannan ya shafi Allah kuma ya shafi tsakaninmu da mutane. Shine Allah, wannan aya ce ta 22 a suratul Baqara. Fala taj'alu, Allah harfu nahyin, la harfu nahyin, la taj'alu, kada ku sanya, andadan, kishiyoyi, jam'u nid, lillahi, ga Allah, wa antum ta'lamu, wal wawu wal hal, alhalin kuna sane. Kada ku sanya wa Allah kishiya kuna sane. Kaga ashe kenan ya kamata mutum ya kiyaye kuma ya nemi sani. Shi yasa ya ce wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane. Wal wawu wal hal, antum mubtada, ta'lamuna jumla fi'liya fi mahalli khabarin, fi mahalli raf'in khabar mubtada. Wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya ma Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Shin ba kwa sani, sai ku nemi sani. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ja'alu, wanda ya nuna Allah ba shi da kishiya kenan, shi sa ce fala taj'alu. Ja'alu kawai kai zaka sanya abin a ranka, ka kudire a ranka, kuma ka jingina wa Allah, kuma Allah bai cancanci a yi masa kishiya ba, subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasu man yattakhizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. To sai ma da ya faɗi hujja ta biyu, qala Ibn Abbas fil aya: al andadu wa huwa shirku. Al andadu jam'u nidd, wan nidd huwa shirku. Shine ka sanya ma Allah tarayya ko gamayya ko haɗawa ko cakuɗawa ko gaurayawa ko kuma ka shigar da wani abu cikin bauta tare da Allah. Ita ashirku akhfa, shirka ita tafi ɓuya, khafiya ya ɓuya, akhfa ismu tafdil, ma'ana ita ce mafi ɓuya min dabibin namli, daga rarrafan tururuwa. In tururuwa tana tafiya da gudu, kana jin ƙarar tafiyarta, to in tana tafiya a hankali fa, kana jiyowa? To yadda baka jiyo ƙarar takun ƙafar tururuwa idan tana tafiya, to haka nan ba za ka ji shirka ba lokacin da take shigowa jikinka. Shine tashbihin da Annabi alaihi salatu wasallam. Hiya akhfa, ba ma daidai take da hakan ba, akhfa ta fi hakan buya. In dai har za ka jiyo rarrafan tururuwa ala safatin, Kuma tururuwan ma ya zama tana kan fangalalan dutse wanda yake mulmulalle, babu ƙasa, babu ƙura a kai. Sauda, kuma tururuwar ta zama baƙa ce. Kuma fi zulmatin laili, kuma hakan ya faru a cikin duhun dare. Abubuwa nawa kenan? Hudu. Akhfa, ita ce mafi ɓuya, min dabibin namli, daga rarrafan tururuwa. Ita kuma tururuwar ala safa'in, tana kan wani dutse mulmulalle. Sauda'a, sannan kuma baƙiƙirin take tururuwa, ko dutsen baƙiƙirin yake, ba a ganin abin da ke tafiya a kansa. Kuma fi zulmatin laili, kuma a cikin duhun dare. Idan Allah ba dole mu ce Allah ya tsare mu daga shirka ba. Wato abin ya fi ƙarfin sai ka haɗa da abu uku. Na farko, ka nemi ilimin ita kanta shirka. Na biyu, ka yi iyayenka wajen gujewa shirka. Sannan na uku, ka nemi taimakon Allah akan ya tsare ka. Domin duwayenka idan Allah bai shiga lamarinka ba, ba za ka iya shan labari ba. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa huwa an taqula wallahi wa hayatika ya fulan wa hayati. Irin haka ya ce, na rantse da Allah, na rantse da rayuwarka, ko na rantse da kwaran kwatsa, ko tarnatsa, ko aradu, ko na rantse da kabarin ko rawanin sarkin musulmi. Ka rantse da rawanin sarkin musulmi, ko ka rantse da kushewar babarka, ko ka rantse da kabarin kaza, ko ka rantse da Ka'aba, ko ka rantse da annabi, ko ka rantse da babanka. Man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa ya ce wallahi ko tallahi ko billahi. Amma baka isa ba, ba a halatta maka ba ka yi rantsuwa da wani in ba Allah ba. Amma za ka iya rantsewa da Allah kaɗai, amma ba za ka rantse da kowa ba. Shi ko Allah zai iya rantsewa da komai, inda shi ba doka a kansa. Yasa ya ce washamsi wallaili wan nahari wal asri washamsi. Allah shi yana yin rantsuwa da abin da ya ga dama, amma mu ba za mu rantse ba sai da wa? Sai da Allah ta'ala. Mutum ya ce wallahi wa hayatika, na rantse da Allah kuma na rantse da rayuwarka, ya fulan, wa hayati, ko na rantse da rayuwata, na rantse. Wa taqulu laula kulaibatu, ga wani abin nan kuma da muke na kuskure, laula kulaibatu haza la atana nususu, laula kulaibatu haza la atana nususu, in banda muna da wata kariya mai nacin gaske da barayi sun faɗo gidanmu jiya. Wato kenan a itikadinka kariya ce ta kare ku daga hari ko farmakin wato ainihin kare a barayi. Sai dai ka ce an banda Allah ya taimake mu, Allah ya agaje mu, Allah ya shiga lamarinmu, da ainihin mun shiga matsala. Amma kada ka jingina wa fitarka daga matsala da wani kare ko wani kyanwa ko wani ƙwararren mai gadi ko buzu ko kuma wani CC kyamara ɗinka ko kuma wani ƙyaurenka lafiyayye da kasa mai security door wacce ake wato bulletproof. Ka ce kai jiya in banda ina da bulletproof, ko jiya in banda na ƙara tsawon katangata, ko banda ina da wasu karnuka masu naci da ihu, ko in banda Allah, amma an kace in banda Allah ya sa ina da kaza, kaga Allah ya shigo, sai zama wancan abun sababi ne, amma ba mai tsarewa sai Allah. Domin wani da waɗannan ɗin gaba ɗaya kuma ake kama shi, wani kuma yana na ƙofar gida ma ba mai kama shi, ko? To saboda haka mutum sai ya dinga jingina wa samu da rashi da tsare da kariya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daka laula kulaibatu haza la'atanan lususu, in banda muna da wannan karyar tamu mai bala'in tsiya da barayi sun zo mana jiya. Sai dai ka ce in banda Allah ya sa ya tsare mu sannan mun samu wannan abar, to sai ka bambanta. Walau labaddu fiddari, in banda muna da waccan agwagwar, La'atanan lususu, da barayi sun faɗo mana. Wa qawlu rajul li sahibihi ma sha Allahu wa shi'ita, da ko mutum ya ce in Allah ya ga dama ka ga dama, sai dai Allah ya ga dama sannan ka ga dama. Ba za ka ce in Allah ya ga dama ko kai da Allah kun ga dama, ba a jingina a wani a jikin Allah, sai dai a ce in Allah ya ga dama sannan wane ya ga dama. Wa qawlu rajul laula Allah wa fulan, in banda Allah da wane, sai dai ka ce in banda Allah sannan wane. Ba a cewa Allah da, kalmar da din ba a sa ta tsakanin Allah da wani, sai dai a ce sannan. In banda Allah ya taimake ni sannan wane ya bani gudunmuwa, da ban san halin da zan shiga ba. Amma kace in banda Allah da wane sun taimake ni, to wannan daɗin tsoron da ake ji, kada zuciyarka ta ɗauka cewa tarayya suka yi da Allah wajen baka taimakon ko baka agaji. Akwai ihtimalin haka a cikin lafazin, shi sa ake kauce ma da a sa sannan. Kace ina gode wa Allah sannan ina gode maka, amma kace ina gode muku kai da Allah ba, ko ina gode wa Allah ina gode ma, sai dai kace ina gode wa Allah sannan ina gode maka, domin godiyar da kake wa Allah mai bayarwa ne, shi kuma godiyarsa ta mai kawowa ne. Duk wanda ya baka abu a duniya kawo maka yi, amma hakikanin wanda ya ba da abin shine Allah ta'ala. To sai a ware godiyarsa daban, ce in banda Allah ya bani sannan, ko in banda Allah ya bani ta hannunka, ko banda Allah ya taimake ni sannan ka taimake ni, ko banda Allah ya taimake ni ta hanyarka, ko Allah ya taimake ni ta sababinka, ko Allah ya taimake ni ta hanyarka. To kaga wannan duka in ka faɗi haka, shi wannan mutum ya zama sababi ne, amma haƙiƙanin mai kayan, mai bayarwa, mai tsarewa, mai kiyayewa shine Allah subhanahu wa ta'ala. La taj'al fiha fulan fulan, kada ka sanya wane kaza, wa haza kulluhu bihi shirk. Duka wannan zai iya zama shirka ƙarama idan mutum wato yana faɗa ne ba tare da a zuciyarsa yana mayar da wannan abin su yi daidai da Allah ba. Kuma zai iya zama shirka akbar idan ya daidaita wani da Allah a cikin cewa tare suke tarayya da Allah wajen yin abin da ba mai iya yi sai Allah. Mun san Allah shi abu uku ne yake banta da shi, ake kiransa Rabbu. Ma'ana shi kaɗai ya halitta, ba wanda ya taya shi, ba wanda ya ba shawara. Ba shawara ya karɓa ya mana hanci, ya mana baki, ya mana ido, ya mana a'a, haka kawai ya ga dama yayi sauro kankani, yayi kuma giwa katuwa. Kuma yayi mutum biliyan 7 a duniya yanzu haka, biliyan 7 zuwa biliyan 8. Kuma duk ba iri ɗaya ba ne. Duk mutanen nan da suke rayuwa a duniya biliyan 7 ba iri ɗaya ba ne. Akwai wani abu da ya bambanta shi, sa an ka zo ake cewa sa hannu. In ka dangwala hannunka to duk duniya ba wanda zai babu wanda zai iya dangwala ne ya zama irin naka. Wannan kan tamp ɗin nan, tamp ɗin nan naka, in kai haka to duk duniya ba mai irinsa. Duk duniya ba mai irinsa in kai haka. Shi yasa aka ji ake cewa sa'in yatsunka ka sa. A gani mun taɓa zuwa za mu shiga wata ƙasa aka ce mu sawa, muka sa muka tsaya. Wai ana son ita kwamfuta ta dictating ɗin ɗan yatsun, in ka gama sai a ce to sa waɗannan, in ka gama a ce sa waɗannan, in ka gama sa waɗannan, sa waɗannan, sai kuma a ce ka sa biyar ɗin. Shi ke ce to shikenan, an riga an ɗauki thumbprint ɗinka. To yanzu idan wannan ƙasar ka zo za ka sake shiga ko bayan shekara 100 ne, kana zuwa kana ɗora hannun nan za ta ce wannan ya taɓa shiga. Kuma duk duniya ba wanda zai zo ya irin wannan. Duk duniya ba za a samu kuskure wani ya zo ya zangwala hannu kuma ta bayar da result ɗin wani ba. Ko da ku babanka ne da ya haife ka, ko ɗan da ka haifa, ko wanda aka haife ku ko biyu, Allah ya bambanta wannan abu. Duk biliyan 8 ɗin nan ba su yi daidai ba. Kowanne mutum da Allah ya shi a duniyar nan, mu biliyan 7 zuwa biliyan 8 da ake cewa muna yanzu a duniya, banda wanda suka mutu, banda masu zuwa, gabaki ɗaya mu ba mu daidai iri ɗaya ba ne. Kai ko mun yi kama a fuska, to dole za mu bambanta a hali. Wani mai haƙuri, wani kai Hassan da Hussein za a haifa, amma sai kaga bambanci a halinsu da ɗabi'arsu da yanayinsu. Kamar su ɗaya, amma sai kaga halittarsu a wani abun ya bambanta. Wannan mai fushi, wannan mai kyauta, wannan mai haƙuri, wannan mai kaza, sai kaga ɗan bambance bambance. Shi da Allah ya ce wa ya khaliqu ma la ta'lamu. Allah ya halicci abin da baku taɓa sani ba, yana nan a ɓoye. Wato sai nan gaba ana ta research, ana ta research, za a gano abubuwan da wanda suka gano sai sun mana dariya.
Ce ka duba mutanen nan, ashe kaza kaza, ga wani abu akan matar sarki. Kamar yadda yanzu in aka duba shekara 100 baya, idan mutum kai ɗan shekara 100 baya ne ya ce maka wani zamani zai zo za a yi wani abu bai fi mara ba, amma wannan abun za ka iya yin magana daga nan mutum yana ƙarshen duniya ya ji. Sannan mutum zai iya fito da fuskarsa kana ganinsa kuna magana, wancan zai sai dai tsafi ne. Ƙwaƙwalwarsa ba ta taɓa suranta masa hakan zai yi ba. Ko ka ce ma mutumin da ya rayu a wannan shekarun, ka ce zamani zai zo da jama'a kamar 500 za su tashi su haɗu su shiga wani abu kamar bukkoki biyar haka, kamar jirgi kenan, su shiga ciki su zauna, sai ya tashi sama kafin azahar daga asuba ya kai su Maka, sai asuba a gida, sai azahar a Maka, ko su isha a gida sai asuba a Maka. Ca zai kai haba na haka yana mana hankali wannan, saboda ilimin wancan zamanin bai hango hakan za ta faru ba. To yanzu kuma abin da za a yi nan gaba sai ya zama na wannan zamanin, shi kuma ya zama bakwaran abu. Bisa kaga kullum kasuwanci a cikin harkar bincike, masu yin bincike don tsaro, masu yin bincike don lafiya, masu yin bincike don magani, masu yin bincike don sadarwa, kullum kamfaninnikan wayoyin sadarwa da na intanet kusan kullum a cikin bincike suke. Kowa so yake binciko abin da zai wuce ɗaya kamfanin. Shi sa ake ta sauri sauri, ake ta gaggawa gaggawa. Duk sanda sababbin wayoyi za su fito, sai kaga an ce an ƙara wani abin da babu a na baya, don kai sauri ka aje taka ka sai wannan. Kuma a matsalolin da kuke magana a kai shi suke tattarawa. Yanzu wani shi tunaninsa ai wasu na aiki a ruwa, bai yi waiwayar da zaka iya jefa ta a ruwa ba ta komai ba. Wani shi tunaninsa ai wayoyin nan suna saurin cika, ba ya za su cika ba. Wani tunaninsa suna karewa, to zai wacce ba ta karewa. Wani tunaninsa ana yawan caji, wani zai yi wacce in kai mata caji ɗaya sai ka yi shekara guda batirin bai yi lo ba. In kai caji ɗaya sai ka shekara guda. Ana nan ana bincike akan batirin da zai iya ɗaukan ka shekara guda wayar ka baka yi caji ba. Wasu kuma suna ga a'a, ai sim ɗin ma ba matsala ne, a daina yin sim kawai, ai eSIM kawai shikenan, sai dai ka shiga kai programming kawai sim ɗin yana ciki. Ko kuma a'a, ba sai ka tsaya kana yin caji ba, kawai kana tafiya ma tana caja kanta, kana waya tana caja kanta. Za a yi ta mai caji ce jikinta, sannan kuma kullum haka ake ta yi. Ɓangaren ƙere-ƙere kuma kullum ƙurƙur, yanzu an ƙero wani robot mai yin noma. Ana tura wani mace cewa anya ko nan gaba ba za a yi rigima ba. Robot ɗin na an ba shi gona a minti 15 ya nome ta. Saboda shi an masa caji, ba ruwa ba gajiya, baya shan ruwa, baya azumi, baya sallah, baya tsayawa, baya hutawa. An masa caji kawai, an programming ɗinsa akan ya nome, kawai sai tafiya yake na, ko baya karya bishiyar. Subhanallah. Saboda haka wannan abun na ƙere-ƙere da ake yi akan harkar lafiya yanzu har ana ganin nan gaba akwai department da yawa a university da za a rufe su, saboda ilimi ya zo ya shafe su. Ko ka je ka ɓata shekara hudunka ka yi karatu a kai, za ka zo ka rasa aiki. Ana tunani da yawa yanzu za ka yi karatu sai ka bincika yaushe wannan karatun naka zai expire. Kakka je kai wanda kana tsakar yi ma abinci ko na abu a ce to shikenan yanzu duk wanda ya karatu a department kaza kawai a ɓata kansa lokaci, a koma kaza. To ana tunanin wasu abubuwan nan gaba za su yi ba, karatu zai zo ya share su, ya wuce su kawai. To kun ga wannan abubuwan ana ta yi, mu muna nan zaune muna ta zazzara ido. To shi yasa ya ce to wannan koyarwa shine Allah ake kiransa Rabbu. Sannan ana kiransa Mudabbir. Ne ma'anar mudabbir? Ai muna ganin wasu baƙaƙe, wasu farare, wasu dogaye, wasu maza, wasu mata. Duk wannan mudabbir kenan. Wani yana farin ciki, wani yana baƙin ciki, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi, wani ya dawo, wani ya mutu, wani ya rayu. Mudabbir kenan. Wani yana sama ya dawo ƙasa, wani yana ƙasa ya dawo sama. Duk wannan mudabbir kenan. Kullu yawmin huwa fi sha'ani. Al-khaliqu, al-maliku, al-mudabbir. Don ka haɗa kalmomi ukun nan a dunkule su ake kira rabbu. Wanda ya haɗa abu ukun nan shine rabbu. Rabbuna wa rabbukallah. Wanda ya halicce ka, ya mallake ka, yake gudanar da kai, to shine rabbuka.
Kaga ashe ba mu da rabbu sai Allah. To Allahu kuma shine wanda ake bautawa. Allahu rabbu. Sai sa ce rabbun nas, malikin nas, rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. To shine rabb. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man halafa bi ghairi Allah faqad kafar aw ashrak. Wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah. Baka rantsuwa da wani abu ba Allah ba. Mun taso sai ka ji ana cewa na rantse da kwaran kwatsa. Kwaran kwatsa kuwa. Ko a ce tarnatsa, ko a ce aradun Allah. Saboda aradu tsoronta yake ji, sai yake rantsuwa da ita, kuma aradu halitta ce. Kwaran kwatsa halitta ce, tarnatsa halitta ce. Ko mutum ya ce ya rantse da kabarin babarsa, ko ya rantse da Ka'aba, ko ya rantse da Annabi, ko ya rantse da, amma Alƙur'ani zaka iya cewa na rantse da Allah. Alƙur'ani malamai sun yarda ka ce na rantse da Alƙur'ani, saboda Ƙur'ani magana Allah ne. Amma wani malami ya yi wata fatawa, ya ce duk wanda ya ce na rantse da Alƙur'ani ba zan yi kaza ba, to in ya yi sai ya yi kafara 6,236, adadin kowace aya. Mana, domin kowace aya sunanta me? Sunanta Alƙur'ani. In dai ba a zuciyarsa ya ji yana nufin a dunkule ba, to sai ya yi kafara adadin waɗannan ayoyi. Yi za ga Bahaushe sai ya ce Yasin, ya tsaya a Yasin ya ce Alƙur'anin Allah. Haka wani zai ce Ƙur'anin Allah, kaga kenan ya rantse da Ƙur'ani duka. To akwai cikin malamai da ya ce wanda ya rantsuwa da Ƙur'ani ba zan ba, ko ya rantse da Ƙur'ani zai yi. Suka ce to ya tashi kafara ɗaya zai, miskini 10 zai ciyar, ko ya ɗinka musu tufafi su 10, ko kuma ya yanta baiwa, in ba shi da hali ya azumi 3. Wasu kuma suka ce a fasa Ƙur'anin abu kalmomi, ai alƙur'ani kalamullah, wal kalam yabda min al harf, wal harf sai kalma, daga kalma sai jimla. So da aka hurufin Alƙur'ani gabaki ɗayansa hurufa 320,000 da 24,000 da ‘yan kai. Shi yasa an ka sauke Ƙur'ani so ɗaya za ka samu lada miliyan 3 da ‘yan kai. Duk saukar Ƙur'ani ɗaya lada miliyan 3, saboda shi Ƙur'ani akan harafi ake ba da lada ba akan jimla ba. Harf man qara'a harfan fi kitabillah falahu bihi hasana wal hasharatu wal asratu wal hasanatu bi ashri amsalha. Wanda ya karanta Ƙur'ani harafi ɗaya zai samu lada 10, kuma 10 nan za a ninka shi sau ɗaya, nan za a ninka shi sau 10. Da haka mutum zai rantse, ya rantse da Allah ko ya rantse da sifar Allah, amma ba a rantsuwa da makhluki sai dai da khaliqi. Qala Ibn Mas'ud li an ahlifa billahi kadiban, ya ce na yi rantsuwa da Allah ma da ƙarya, ahabbu ilai min ahlifa bi ghairihi sadiqan, yafi min da rantse da wani Allah kuma ina da gaskiya. Wato Abdullah da Mas'ud yana ce mana laifi ne ka rantse da wani Allah, kuma rantsi laifi ne ka rantsuwa akan ƙarya. Yace to amma ka rantse da Allah in kowanne yana da muni, wannan kaba'ira ne, wannan shirka ne. Sai ce to na aikata kaba'irar yafin aikata shirka. Ma'ana in rantse da Allah in faɗi girman Allah, amma ƙarya nake, kama ni da laifin iya ƙaryar, ya kuma yafe min na rantse da shi. Ya fi na rantse da waninsa kuma a gaskiya nake, gaskiya kuma lada za a bani akan gaskiya, amma kuma nan shirka ne kuma. Ma'ana shirka da kaba'ira can sun haɗu, ko? Can kuma ladan gaskiya da laifin shirka, nan kuma laifin ƙarya da ladan tauhidi. Sai ce to in suka haɗu, ƙara ne tauhidin ban yi shirka ba, a kama ni da laifin na yi ƙarya, da na yi shirka a kama ni da laifin shirka kuma na yi gaskiya, domin ita shirka ma rushe gaskiya za ta yi. Bulldozer ce kam lalle. To, la in asharakata la yahbatanna amaluka. Wajan Ibrahim an-Nakha'i, haka ne ko? Wa an Huzaifa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulan. Ita in kun tashi faɗan ma sha Allah, in Allah ya so, to ku ce in Allah ya so sannan wane ya so. Kada ku ce in Allah ya so wane ya so, kar ku sa wane da Allah, saboda Allah ba a son a haɗa shi da wani.
In Allah ya so, sai ka tsaya nan. In ko kana son ka ɗora don sai ka ce sannan wane, sai ka faɗi sunansa. In Allah ya so za a yi. In Allah ya so, wanda shi kuma yake sababi ne sai a ce in Allah ya so sannan wane, saboda shi na Allah shine wa mata sha'una illa an ya sha Allah. Ko kai nufin abin, in Allah ya daƙile shi ba zai yi ba. Shi yasa sai a bambanta na Allah da na mutum. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Walakin qulu ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Ku duba bambanci, jimla iri ɗaya ce, bambancin su wau a nan, thumma a nan. Ma sha Allahu wa sha'a fulan, ma sha Allahu thumma sha'a fulan. Kaga ashe addini sai ka yi shi da ilimi. Nan wau ne, wataƙila ka ce to bambanci tsakanin wa sha'a da thumma sha'a. Sai a ce wawun ɗin nan shi yana nufin ishtiraki ne, kamar da Allah da wancan sun yi daidai. Thumma kuma atafu ne wattarafi, an haɗa sun amma kuma tsakaninsu da bambanci. Kun gane ko? To shine thumma muke cewa sannan a Hausa, ma'ana sannan ya nuna akwai bambanci, akwai nisa. Wala taqulu lawlallahu wa fulan, kaka ce in ban da Allah da wani. Kai ce akai ko fitowa kai sai ka taka bawan ayaba, sai san tsiye kwashe ka lu, sai Allah ya sa ga wata igiya sai ka riƙe cik sai ka tsaya. To me zaka ce? A da Hausa, in ban da igiyan nan da na riƙe da na faɗi, to kuskure ne. Sai daga ce in ban da Allah ya taimake ni na riƙe igiyar nan da na faɗi. Dole sai ka ratsa da Allah, don ya ga dama sai ya rufe idonka ba za ka ga igiyar ba, har sai ka ji ka kwal a ƙasa. Wala taqul law fa inna law taftahu amala shaytan. Sai ka sai ka cika in banda Allah ya taimake ni sannan na riƙe igiyar nan da na faɗi. Ita igiyar ta zama sababi ce, amma wanda ya taimake ka baka faɗin ba haƙiƙa ne shine Allah. To kuga duk wannan lafazi ne, wasu abubuwa ne da a baki suke ta faruwa amma ba ma lura da su. Amma shari'a ita tana la'akari da a kiyaye baki, a kiyaye lafazi, alaƙar mu da Allah ta zama akwai ladabi. Akwai ladabi tsakaninmu da Allah, ba komai za mu faɗa wanda ya shafi Allah subhanahu wataala ba. A wajen Ibrahim an-Nakha'i annahu kana yakrahu a'udhu billahi wa bika. Sannan ya ce ba za ka ce ina neman tsarin Allah da tsarinka. Sai ka ce ina neman tsarin Allah sannan da tsarinka. Ko ina neman taimakon Allah sannan taimakonka. Kun ga hadisin da Allah ya turo ya gwada mutanen nan guda uku wanda aka turo mala'ika, kun manta mun yi shi a baya ko? Wanda mala'ika zo da siffar mai bara wajen wani, wato su mutanen suna cikin tsiya ne, ɗaya kuturu ne, ɗaya makaho, ɗaya mai kora. Kuma ba an ce zama da maɗaukin kanwa, menene zama da mai kora? Ba yi zama da mai kora ba, shi ke kawo farin kai yauwa. To Larabawa da yake daga cikin abin da suke ado da shi akwai gashi. Shi yasa an ce mutum yana da wani ciwo da ke cinye gashi, duk sai a watsi a bashi. Da ko aure za a yi sai ka tura tukuna an je da an auna maka tsawon gashin matar. An ce zai kai zira'i kaza, to shi ma yana ci abin da ke sa a ƙara mata sadaki. Shi za ka ga ai man gashi yana cikin man da ya fi kowanne tsada a duniya. In ka ba mace 100,000 yanzu ina gaya maka sai ta sai man gashi da shi, ba abin da ya shafe ta. Saboda gashi yana cikin abin da suke so. Saboda haka idan kora ta cinye gashin mutum ana gudunsa. Haka mutum yana da kuturta ana kyamarsa. Mutum kuma yana makaho ba a mu'amala da shi sosai. To sai Allah ta'ala ya so ya gwada su. Sai turo mala'ika ya zo da siffan mabaraci. Ok, kafin nan sai aka zo aka tambayi shi kuturu, wai me kake so a duniyan nan? Ce sai an gaya mama. Kaga kuturu ka ce wai me yake so a duniya? To wai yatsu. Yatsu kawai nake so. Ce to bayan yatsu fa? Yace sai kuɗi.
Ya tsufa kuɗi bai amfanin su. Yace to shikenan, ya shafa shi ya warke, ya kawo raƙumi, raƙuma mai ciki, ya ce ungo Allah ya mata albarka. Ta yi ta haihuwa, ta yi ta haihuwa, kafin lokaci ya cika garke, duk garin ba mai raƙuma kamar sa. Ya je wajen mai kora, kaifa ce sai na gaya ma kana ga kora a kaina, so nake Allah ya share ta ya dawo min da gashi na ya kyau. Bayan nan fa ya ce sai kuɗi, ya shafa shi ya dawo, sai kuma ya kawo saniya ya bashi, ya ce Allah ya mata albarka. Ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa, kafin ka ce me ya cika garke, duk garin ba mai shanu kamar sa. Ita ko wajen makaho, kai ko me kake so? Yace ido. Ya shafe shi ido ya dawo, sai me? Yace sai arziki. Sai kawo tun akuya mai haihuwa ya bashi, ya ce je ka rene ta, Allah ya albarka. Ta ta haihuwa, kafin ka ce me shi kuma duk garin ba mai garken awaki kamar sa. Ba shikenan ba? Sai Allah ya ce bayan lokaci mai tsawo sai ya ce aje a gwada su. Aje a gwada su a gani. Sai mala'ika ne ya zo da siffan mabaraci. Sai ya zo gidan mai shanu a yanzu, kuturu a da, ko mu ce mai raƙuma a yanzu, mai kuturu a da. Ya manta ya taɓa yin kuturta a karan makar. Ana ta hada-hada a sauke a ɗora, tireloli na ta ɗauka suna ajewa. Sai wannan ya zo ya ce ina da magana. Sai magana ka ce wallahi ni matafi ne, guziri na ya ƙare kam. As'aluka la menene billahi thumma bika as'aluka, ce ina roƙonka billahi dan girman Allah ka bani raƙuma ɗaya. Ga tafi ana ta sauke ana ɗora garke garke, yace ƙwaya ɗaya zaka ban dan girman Allah ne guziri da ita in tafi gida. Sai ya shiru ya ce wallahi abubuwa sun yawa, haka muke ta fama wallahi mutane abubuwa sun mana yawa wallahi. Wai kai da ba kai ne? Oh, kama ce. Yace kabiran an kabirin wanda mu gado ne muka yi, mu alasawa ne, haka muke tun can arziki aka muka sami. Yace to haka aka ya ce, ya ce to shikenan Allah ya in ƙarya kake Allah ya da kai da kake da. Ya tafi. Mallam yana tafiya sai annoba ta faɗawa raƙuma, duk suka mutu. Ka san abu mai rai inda na Allah ya ce ya ƙare sakan guda ya yawa, sai kuma kuturta ta dawo, sai kuma jama'a suka watse, sai koma yadda yake. Haka suka yi da mai kora, shi ma ya ce ai ba shi ba ne, ba kai ba ne, ya ce ba ni ba ne, kai ka anni bika to la kama ce ana wuristu hazal mala kabiran an kabir. Wannan kayan gado ne, iyayenmu masu arziki ne tun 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 fil azal haka muke da arziki. Ina jin dai ko kaga yayi kama da ni ka ɗauka ni ne. Ce to in kai ne Allah mai da kai da. Ma da je gidan makaho ya tallata mai ce ka ga bawan Allah me kace? Yace ina roƙon ka bani ƙwaya ɗaya in tafi in yi tafiya. Yace buɗe, ya ce ku buɗe masa garki. Yace shiga bawan Allah ka ɗebo iya wanda aka iya ɗiba. To wallahi da bani da komai Allah mai da ni aka shiga ka ɗebo. Sai ya murmushi. Yace kaga kawai jaraba ka ci ba ɗiba zan ba. Ni ba mabukaci ba ne, ni ba ma mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ne ya gwada ku ku uku, kai ka ci su suka faɗi. In su sun koma yadda suke, kai kuma za ka ci gaba da riƙe arzikinka kuma Allah ya yarda da kai har ƙarshen rayuwarka. To shi ne. Wa yajuzu an yaqula billahi thumma bika. Kun ga bambancin dai? A'udhu billahi wa bika, a'udhu billahi thumma bika. Thumma nan da ya tafi a tsinka sata a tsakani. Wa yaqulu laula Allahu thumma fulanu, wala taqulu laula Allahu wa fulan. Fi masala ulwa tafsiru ayatul baqara fil andad, an fassara andad shine nid kishiya. الثانية أن الصحابة يفسرون الآية النازلة في الشرك الأكبر بأنها تؤم الأصغر. Sahabbai suna fassara aya wacce ta zo ta sauka akan shirka babba cewa takan haɗe ma hadda ƙarama. Thalithatu anna al-halifa bi ghairi Allah shirk. Rantsuwa da wani Allah wato zai iya zama shirka ko al-lafazi, ashirkul lafazi, ko kuma ashirkul akbar ko ashirkul asghar.
Arrabi'atu annahu idza halafa bi ghairi Allah sadiqan, idan ya rantse da wani Allah da gaskiya, fa huwa akbaru min al-yamin al-ghamus, yafi wato ainihin mafi girman rantsuwar da aka yi ta akan ƙarya. Dama rantsuwa kashi huɗu ce. Akwai rantsuwar da ake mata kafara guda biyu, akwai rantsuwar da ba a mata kafara guda biyu, ɗaya saboda ƙanƙantarta, ɗaya saboda muninta. Dan mutum ya ce wallahi zan zo sai bai zo ba, ko wallahi zan yi sai bai yi ba, ko wallahi ba zan ba sai ya ga zai yi. To duk sai ya kafara, ya ciyar da miskini 10, kowanne plate guda da nama. Dan ya ce min awsati ma tud'imuna ahlikum, awsati kuma mafi tsada, ma'ana irin abincin da kake ci a gidanka shi zaka yi plate 10 in ka yi rantsuwa. Ka san wata ran dan uwanka da kuke jini ɗaya ko abokinka na sai ya ɓata ma rai, sai kai rantsuwa wallahi ba zan ƙara saurara sa ba, sai abokai zo su baka haƙuri. To me kamata ka yi? Sai kai kafara, sai ka je ka ci gaba da magana da shi, sai ka ciyar da miskini 10. Amma ni kamar ba a fiye ciyar wannan ba. Sai mutum ya ce maka akara maka Allah ba azumi uku aka ce ayi ba, nace yawwa an ce ayi azumi uku, amma in ba za a iya ciyarwa ba, in ba za a iya ɗinka tufafi ba, in ba za a iya yanta baiwa ba, to sai ayi azumi. Ba wai azumin ake farawa ba, azumin sai in ba za ka ci da mutum 10 ba. Za ka yanzu ka kamata yi mutane masu rantsuwa kowa je duba rantsuwa ma nawa yayi ne, tunda yanzu ana buƙata abinci. Yanzu wani tasa ta kai cikin carbi, don ka ɗauki kowace mutum goma goma, mutum goma goma sau cikin carbi, kaga za ka ciyar da wajen mutum 10,000. To kaga ai sai jama'a su ta addu'a Allah ya saka kuma yin rantsuwa. To sannan akwai rantsuwa kuma da mutum yake yin ta ba tare da ya kulla ta ba. Wani zaka ga ya saba komai sai ya ce wallahi, wallahi zan zo, wallahi na tafi, wallahi na tashi, wallahi na kwanta, wallahi wallahi haka ne, wallahi wallahi. Shi wallahi a gurinsa cikon zance ne, kamar dan bature, you know, komai sai ce you know. To shi ma ya saba da wallahi, ya san ya maida ita jiki. To wannan ba rantsuwa bace, ba a mata kafara, saboda lafazi ne ake faɗarsa da baki, ba ƙulla rantsuwa ake da shi. Akwai kuma rantsuwa akan an yi ko ba a yi ba, shi ake kira rantsuwa ƙarya. In ba a yi ba kace an yi, ko an yi kace ba a yi ba, to rantsuwa ƙarya kenan. To wannan ita ba a mata kafara, ba a ci da miskini 10, sai dai ka je kai ta rusa kuka, kai ta istighfari kawai. Ba za ka zo an yi abu ka ce ba a yi ba, ko ba a yi ba a ce ka an yi kuma kana sane ka faɗa haka, to ita ce ake kira al-yaminul ghabus, rantsuwar ƙarya. ‘Yan kasuwa suna wannan da yawa. Sai mutum ce wallahi an taya min 10,000 ban sai ba, kuma ƙarya yake, ba wanda ya taya. Tun safe ba wanda ya taya, amma saboda yana so ka faɗa tayinsa ka ƙara, sai ce wallahi 10,000 aka taya ban siyar ba. To waye taya? Ba wanda ya taya. To rantsuwan nan da kai ƙara ka ce wa mutum kawai su yi 10,000, ba zai siya ba ya tafi. Amma ka ce wallahi an taya 10,000 ban siyar ba, kuma ta iya ba a taya ba kwata-kwata, ko kuma 8,000 aka taya ko 9,000 aka taya, kai rantsuwa ka ƙara ɗaya. To wannan shi annabi sai yake cewa ƴan kasuwa su kiyaye kansu da irin wannan. Kawai ka sai da kayanka ka ci riba, ko ka faɗi, ko ka mai da kuɗi, ba ƙarya. Kowa ya san an ba a ci riba, me yasa ake yin kasuwa? Dama mutum ya san zaka ci riba, ko ka ci kaɗan ko ka ci da yawa. Wata ran kai asara ne, wata ran ka mai da kuɗinka, wata ran mai da kuɗin ma riba ce. Domin ka rabu da kayan da suka makale maka wuyan nan ba sa tafiya, ka mai da kuɗinka ko ka faɗi, kuɗi ya zama a hannunka, zai fi maka sauƙi ka siyo mai tafiya. Sai ka ga asarar da kai wajen sai da wancan da ka faɗin, ka mayar a cikin wannan kayan da ka siyo masu tafiya. Duk ɗan kasuwa ya san waɗannan. To amma a kauce ma rantsuwa akan wato ainihin ƙarya. الثالثة أن حلف بغير الله شرك. الخامسة الفرق بين الواو وثم في اللفظ. Bambanci tsakanin waw wanda yake nufin ishtirak al-mutlaq, al-ishtirak al-mutlaq, wanda zai iya ɗaukan daidaito tsakanin wancan da wane, wanda kuma shi ake gudu kada mutum ya daidaita Allah da wani, ko ya kamanta Allah da wani, ko ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba wani. Wa thumma, da kuma thumma take nufin tarahi da tartib. Akwai bambancin zamani, akwai bambanci tsakanin wanda kace wane sannan wane, ya nuna daban-daban suke. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afwa, Allah ya yafe mana.
Allah ya karɓa ayyuka masu kyau, ya gafarta zunubanmu. To yau za ku ga muna da baƙi a wannan masallaci. In ba ku manta ba, a nan ɓangaren muna da wani gida da muke so za a siya, a rushe shi, a ƙara faɗin wannan masallacin. Dama wannan gidan asali Alhaji Rabe Caɗuwa ya siye shi. Da ya siye shi lokacin ko miliyan 8 ne, aka rushe shi, muka samu masallacin nan ya ƙara faɗi ta nan ɓarin. Kuma shi ya zo ya gina mana wannan, wato ainihin masallacin. To kuma daga baya, bayan an samu wannan filin, akwai wani alƙali da ya rasu, iyalansa suka ce za su zo su yi aiki a nan, suka zo suka yi mana aiki a nan ɓangaren. Alƙali Inuwa, Allah ya ji kansa da rahama, suka zo suka yi mana waɗannan banɗakai a waƙafi ga mahaifinsu, Allah ya ba shi lada. Kuma daga baya aka samu shi kuma Honorable Atta ya zo ya ɗora mana wannan gurin, ya yi mana ofishin liman a saman wannan da banɗaki wanda an tashi nan nake sauka. Da kuma yanzu ga ɗan majalisarmu na jiha wanda Allah ya sa shi aka zaɓa yanzu. Shi ma sai muka yi magana da shi cewa to kai ma ka shigo ka samu ladanka, honorable. Wannan gidan da ke nan muna so ka siya saboda Allah a ƙara ma wannan masallaci. To a ƙa'idarsu kuma ta 'yan majalisa sai dai su kawo project, ba sa siyan guri. Sai dai kai ka siya, su kuma su yi project. Ce to da an siya shi da ya yi project, amma duk da haka zai siya ɗin kuma zai yi project ɗin. Wannan abu ya mana daɗi. Don haka ya ce a ban magana a shiru sai an gama komai. Kada a yi ta faɗa, a yi ta faɗa kuma abu bai yiwu ba a ce wannan rabu ya alkawari bai cika ba. Ya ce a bari sai ya yiwu, insha Allah zai zo mana. To kuma alhamdulillah, Aisar ya gaya mun ya ce kusan ma an gama komai. Na ce to ya zo domin a yi masa addu'a kuma a ji daɗi cewa ya ba wa addini gudunmawa, ya ba al'ummar sa ta Fagge wanda suke sallar Juma'a da majalisi da karatu a wannan majalisi na Malam Abubakar Hussein, Allah ya ji kansa, a shaida cewa ga abin da yi. Da haka Malam Aisar, sai ka gabatar mu ji abin da ya taso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A farko dai muna yi wa manyan bakinmu da suka halarci wannan masallacin mai albarka, Honorable Suleiman Chamba, Honorable Tukur Muhammad, Member State House of Assembly, representing Fagge Local Government, Honorable Nura Ali Suleiman, Honorable Sani
Chairman, shi ne chairman yanzu ko?
Eh, Suleiman Chamba shi ne chairman na party for the local government. To kuma ga tawagar sannan mai girma, duba da yanayin lokaci ba za mu iya ambatan kowa da kowa ba. Bisa jawabin da malam ya yi, bawan Allah nan ya ba mu gudunmawa mai matuƙar muhimmanci. Wannan kango da kuke gani na ɓarin hannun dama da masallaci, tun tale-tale wajen shekara da shekaru muna proposing, muna da fata ya za a yi shigo cikin masallaci, a fara da masallaci. Wannan ya zo muka zauna da ni da shi da malam muka ce ga buƙatar mu. Ya ce insha Allah a ba shi lokaci zai duba ya ga abin da zai. Kuma malam da ya yi bayani akan ɗan uzurin sa a wancan lokacin kuma in the end cikin ikon Allah yau da safen nan Allah ya kaddara siyan wannan kango, yanzu haka mallakin masallaci ne. Kuma an yi wa gurin farashin naira miliyan 10. Sai shi mai shari'a Justice Ibrahim Dan Aru, wanda aka sani da Dan Aru Kulle, ya ce to wannan miliyan 10 shi ya ba da gudunmawar miliyan 2 a matsayin wakafi ga iyayen shi da suka rasu. In ya so shi kuma honorable member sai ya ba da cikon kuɗin, wato miliyan 8. Yau da safen nan aka saka wannan kuɗin, kuma su wanda suke da gadon filin, wato Balarabe wanda aka fi sani da Shamadara da kuma unguwa wanda ‘ya'yan ƙanwar shi mai shari'a ne, an saka kuɗi a gaban sa aka yi ciniki. Kuma ga wannan ita ce takardar shaidan mallakar waje zan ba wa honorable
Bari mu gani.
Sula Maraya a matsayin shi ne wakilin a mai shari'a da shi muka zai zo ya sallah na gurin, amma uzuri ya sa ya je wani guri, amma ga shi na a gurguje shi ma ya ƙaraso. To wannan takarda ta ce shaidar Eh, Sula Maraya.
Sula Maraya bai sa hannu ba shi.
Ni ma ga inda zan sa hannu, Sule Maraya, sai ka sa hannu mu sa. Don bayar. Wanne na biyu ne?
Yau 8 ga watan 3, 24. Sai mu bawa shi memba sai ya gabatar maka. Kuma sai ɗan
Wannan na sai wata 4.
Okay.
To, abinda takarda ta ce, takardar yarjejeniyar siyan fili na magada Umar Faruk Garba da Balarabe Garba. An yi cinikin fili a bisa amincewar masu siyarwa, wakilan masu siyarwa da wakilan masu siye. Kuɗin fili naira miliyan 10. Yarjejeniya, Justice Ibrahim Umar ya ba da naira miliyan 2 a matsayin sadaka ko wakafi ga mahaifansa da suka rasu. Sannan Honorable Tukur Muhammad ya ba da naira miliyan 8. Shi ya haɗa miliyan 10. Masu siyar da fili Umar Faruk Garba Umbuwa da Balarabe Garba Shamadara. Mai siyan fili Honorable Tukur Muhammad, Member, State House of Assembly representing Fagge Local Government. Wanda aka siya wa fili masallacin Sheikh Abubakar Hussaini na Juma'a da kuma Islamiyya School. Shaidun masu siyar da fili Sule Maraya, ga sa hannunsa. Sai Zaharan Abdu, wanda shi bai sa hannu ba tukunna. Sai shaidun masu siyan fili, aka sa sunana a farko, Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa. Sannan Honorable Suleiman Chamba shi ma ya sa hannu. Honorable Nura Ali Suleiman shi ma ya sa hannu. Honorable Usman Hussaini shi ma ya sa hannu. Wannan abu ya faru yau ƙarfe yar 8 ga watan 3, 2024. Saboda haka sai ka miƙa masa yanzu takarda, har yanzu tasa ce ai. Sai an miƙo man. Ok, to. Ok.
Alhamdulillah, mai girma memba ya miƙa takarda ga Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Yanzu fili ya zama mallakin masallaci. Allah ya saka da alkhairi, memba.
Amin, amin, amin.
Allah Ubangiji ya ɗaga mana darajarka.
Amin, amin.
Allah ya ƙara maimaita mana wakilci.
Amin, amin. To.
Allah ya riko da
Assalamu alaikum. To, Allah ya saka alheri. Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara sutura. Allah ya ƙara Amin.
Amin, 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 amin. Masha Allah. To, alhamdulillah, amin, muna godiya, muna godiya na. Na'am.
Kamar da muka yi alƙawari na biyu za a zo a gina.
To. To, shikenan. To, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri.
Su waɗannan yaran da aka sai wannan muhallin a wajensu, yara ne wanda kangararru ne, muna buƙatar musu addu'a kan Allah ya sa su kan hanya.
Na'am. To, shikenan. To yayi. To, yanzu sai mun so da Honorable yayi ɗan bayani, to amma ya ce ya gode kuma insha Allahu a jira gina filin ma insha Allah. Allah ya saka da alheri. Haka muke so members ɗinmu su zama suna tare da mu. Su zo su ji karatu lokaci bayan lokaci, da na irin wannan aiki in ya tashi a gansu a gaba-gaba. Muna fata kuma wannan abu da kai Allah ya sa ya zame maka alheri, kujerarka da wakilcinka da kuma ƙoƙarin da kake ta yi. Kuma dama shi sa muke so a dinga zaɓen matasa masu yunƙuri, masu ƙoƙari, masu himma, masu ƙwazo, waɗanda za su tsaya su kare mutuncin al'ummansu da addininsu da yankinsu da abin da zai cutar da. Lokacin da ya kai wani motion majalisa akan siyar da gidaje da ake ta yi a Fagge ana mai da su shaguna da plaza. Ni sai na ga to ai kamar ci gaba ne ga fagen. Tunda ana ta shaguna, ana ta kaza. To da ya gaya min wani abu ya ce ai to ana ta sai malam ana ta yin gidaje, ana ta ɗaukan gidaje ana mai da su kasuwa, wata ran sai ka waye gari kaf Fagge ta koma kasuwa, mutanen kuma duk sun tashi sun bar Fagge. To maƙotanmu kuma suna taruwa a can. Ranar da aka azuba akwati guda biyu, a lokacin za ka sha mamaki. Kun gane hikimar?
Can ana dandazo, wannan zaɓen ma da kyar aka sha. To ko balle yanzu a ce mutane suna ta tashi, suna ta tashi daga Fage tana ta komawa kasuwa, kamar da da cikin kwari in kuka kula saman gidaje ne, har da ƙwara da waye duk suna nan. A hankali, a hankali, a hankali zaka ga mutum yana ba kwance da yana da iyalansa a sama a matsayin gida, ƙasa kuma rumfa ce. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, mutane suna tashi daga nan, suna tashi daga nan, har gurin ya zama kasuwa zalla. Ita kuma kasuwa an tashi kowa gidansa zai tafi. Kaga za a wayi gari jama'a suna ta tashi daga Fage, suna tashi daga Fage. To wata rana kamar yadda muka ga abubuwa suna faruwa, abokan zamanmu suna dandazo, suna taruwa a guri guda. Wata ran sai an waye gari a ce wakilinku na jiha a Fage ko wakilinku na tarayya a Fage wanda baya sallah ne. A to tunda ku kun gudu misali, to nan na gane cewa wannan abin da ya ashe ceto unguwar Fage ne da kuma ceto mu ma gabaki ɗaya. Domin da rana aka waye gari aka ce muna da memba na house na tarayya da na jiha wanda baya sallah, kuma mu muka bashi damar. To kaga wannan ba hikima a ciki. Sai na fahimci wato yayi zurfin tunani akan wannan abu. So muna masa fatan alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah kuma ya taimake shi ya ƙara masa dagewa wajen kawo wa al'ummar da suka zaɓe shi abin da zai amfane su, ya amfani addinin su, ya ƙara zaman lafiya da albarka. Lokacin da ma cika ko? To shikenan. To sai a kira sallah.